بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Umma Mosque da ke nan unguwar Tudun Wada a garin Maiduguri. Yau yammacin Asabar, 1 ga watan Safar, shekara ta 1442, wadda shine ya zo daidai da 19 ga watan 9 miladiya ta 2020. A majalisinmu na karatun littafin Ashama'il Muhammadiyya na Abu Isa Tirmidhi.
Kan kala ba biyu ba ne ba? Labarai na ce biyu ne.
Za mu tashi, muna kan hadisi na, muna kan babi da yake magana akan khatimu Rasul sallallahu alaihi wasallam, babin da yake karantar da mu yanayin yadda zoben Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Za mu tashi hadisi na 79, haka ne?
Mm,
حدثنا إسحاق بن منصور قال حدثنا معاذ بن هشام حدثني أبي عن قتادة عن أنس بن مالك قال، أنس بن مالك الله كرم سيدايكي cewa لما أراد رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يكتب إلى العجم، lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so ya rubuta wasiƙarsa zuwa ga wanda ba sa jin larabci ko kuma wadda ba sa gane larabci sosai, qila lahu, sai aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam innal ajama la yaqbaluna illa kitaban alaihi khatamun. To su fa ajamawa da kake ganin su ya annabin Allah, mutanen nan da ba su jin larabci sosai, ba su karɓan wasiƙa sai idan wannan wasiƙar an mata stamp, an yi stamping ɗinta da ke tabbatar da shi da cewa wanda ya turo wasiƙar, wasiƙar daga wajen shi ta zo. 70 da nawa ne ana fito?
A'a, numban ya bambanta ne ba.
Da bakwai. To 77.
Amma mun karanta wannan hadisi.
Eh, fadaja fasna'a fa asna khataman fasana khataman.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam daga nan sai aka yi masa zoben azurfa. Kani anzur ila bayadihi fi kaffihi. Anas dan Malik yake cewa kaman yanzu ma haka ina ganin hasken zoben azurfan a hannun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wanda yasa satin da ya gabata muka ɗauko magana akan shi wannan hadisin, na ɗauko ta magana da ke cikin littafin al-Imam Muhammad Sallabi a cikin littafinsa Ad-Dawlatul Hadisiyyatul Muslima, da ya yi magana akan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga mu'amalantan wadda ba musulmi ba da kuma yadda ake so musulmi dinga aiki da kwakwalwarsa. Wani abu da ya kamata mu sake ganewa cikin wannan hadisin shine sunnatul akhdh bil asbab. Ana so a matsayinka na musulmi, abin da wannan hadisin yake ƙara koya mana shine ya zama muna riko da sunnar al-akhdh bil asbab. Ka yi riko da sababin da zai sa ka cimma abin da kake so ka cimma a rayuwa ko a addini. Allah madaukin sarki ya riga ya san 'yan wuta, ya san 'yan aljanna. Amma da hakan Allah ya ɗaura mana ibada saboda ya zamanto akwai wani sababi da za mu ɗauka domin samun aljanna. Amma Allah ya riga ya san suwaye 'yan aljanna, ya san suwaye 'yan wuta. Allah madaukin sarki ya kaddari yau zai baka 10,000 ko 2,000 ko 1,000 ko 500. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Amma Allah bai ce ka kwanta a gida 1,000 za ta zo ba. Sai aka koyar da kai cewa ka fita ka je ka nema. Da haka wannan abin, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so ya cimma manufa ta da'awa wajen wayannan sarakunan da suke sauran garuruwa da ba su jin larabci sosai su karɓi addinin musulunci, su shiga musulunci. To amma da aka gaya manzo Allah cewa akwai ta matsala fa ba sa karɓan wasiƙa sai da mata stamp. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya riko da wannan sababin na ya ga ya rubuta wasiƙar.
Ya yi mata stamp ɗin don ya cimma manufarsa. Yanzu kaga riko ne da sababi na su karɓi wasiƙar. Idan aka ce babu stamp, daga sun ga takarda bayan ta wasiƙar babu stamp, ba su ma buɗewa, su ce kuma da me shi, alama bai san me yake ba. Da kaga kenan kafin su karɓa sai an cimma wani hanya, sai an cimma wani sababi. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka gaya mishi bai musanta ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi faɗa da wannan abun ba. Akwai abin da za ka yi kafin su karɓi wasiƙar, kaga sababi ne na su karɓi wasiƙar. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya yadda da wannan sababin na su karɓi wasiƙar, ya lafa bil asbab. Shi yasa Imam Sallabi yake cewa inna min ahammi sunan, na daga cikin sunnonin Annabi da ya karantar da mu mafiya girma masu daraja sosai, wa bina fi bina'i daula, wajen gina daular musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana wa fi harakatil hayat, da kuma dukkan abin da dan adam ma yake so ya cimma a rayuwarsa, sunnatul akhdh bil asbab. Imam Sallabi sai yake cewa akwai sunnar riko da sabubba domin ka cimma wani abin da kake so ka cimma addini ko a rayuwa. Sai yake cewa wa laqad ta'amala ma ha rasulullahi, wannan shine mahallin shahid. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya yi riko da sunna ta al-akhdh bil asbab. Annabi ya yi riko da sabubba a rayuwarsa shi karan kansa fi tarbiyatul mujtama, wajen tarbiyyar al'umma gaba ɗayanta manzo Allah ya riko da sababi. Duk wani abin da manzo Allah ya ga in ya bi wannan hanyar zai cimma kaza a addinance ko zai cimma kaza a rayuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi riko da wannan. Sannan malaki cewa bina'ud daula, da wannan hanyoyin na riko da sabubba da ake ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gina ma daular musulunci gaba ɗaya. Yanzu kaga inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da za mu ji wasiƙu da ya rubuta wayannan mutane, wasiƙu kusan guda 8 ko 9, duk wayannan wasiƙun da manzo Allah ya rubuta ya yi riko da sababi da aka gaya masa kan wannan sarkin. Inda manzo Allah bai yi wannan ba, da daular musulunci ba za ta ginu ba. Malaki cewa kama annal imanu bil qadri la yu'aridu al akhdh bil asbab al mashru'a, kamar yadda riko da sababi bai kore kaddara da Allah ya kuma zai same ka. Kada ka ce to idan Allah ya yi zan samu 1000 yau, me yasa sai na fita? Allah ya kaddara zan samu ba, da haka in na kwanta a gida ma za ta zo. Shi kaddara da Allah ya yi za ka samu ko za ta same ka bai kore kuma ka fita kai riko da sababi. Shi yasa duk wanda ya ce yanzu zai zauna a gida ya yi bacci, abin da Allah ya kaddara zai same shi zai zo mar har gida, ya ce saboda ya dogara ga Allah, kaddarar da Allah ya za ta same shi ta same shi, yana zaune a gida bai ji ya riko da sababi wajen nema ba. Malamai suka ce da ana neman mahaukaci, wannan ma yana cikin mahaukata.
Na'am.
Dan shi da kansa akwai wanda in ka ce mishi to kwanta a gida zaka samu, zai ce a'a sai na yi kaza. Idan ka ce masa kuɗi kana zaune a gida zai zo maka, Allah ya zaka samu, sai kai to ai baka da mata, eh baka da ɗa, eh to da Allah ci gaba da kwanciya a ɗakin ka, Allah ya kawo maka mata ya kawo maka ɗa. Ko kuma ba sai Allah ya kawo maka mata ba, Allah ya kawo maka ɗa, zai ce a'a wani sai na fita na nemi mata tukunna zan auro ta tukunna in samu ɗa. Ya yi dai riko da sababi a wani waje, amma wani waje bai dai riko da sababi ba. Kaga yana rashin hankalinsa. Shi yasa duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam kullum ke ƙoƙarin karantar da mu shine kaddara ba ta cin karo da riko da sabubba. Sannan malaki cewa abin da Allah ya sabbaba da abin da zaka je kai duk na cikin kaddaran Allah. Allah ya kaddara zaka samu 5,000 yau idan ka je ka buɗe shagonka. Allah ne ya kaddara zaka je ka buɗe shagon, shi ma kaddara ne, kuma Allah ne ya kaddara ka buɗe shagon kuma zaka samu 5,000 ɗin. Wata ran sai ka je ka buɗe shagon baka yi cinikin ko naira ba. Wata ran kuma kana gidan idan Allah ya so sai a zo har gida a ma sallama, a ce ma ana son kaya, ka ce yana shago, a ba kuɗin, a ce an jima an je shago in karɓa. Duk Allah yana yin wannan in ya ga dama. Da haka shi sababi bai kore abin da Allah ya sabbaba, sannan abin da Allah ya sabbaba bai kore kuma ka ƙi riko da sababi. Da haka rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kasance tsayayya ne daga shi har sahabbansa wajen riko da sababi, kuma sirarsa ta tabbatar da wannan tarihin rayuwarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam dukkan wani abu da zai tabbatar da sai an bi hanyar nan za a cimma kaza, Annabi yana yi. Idan ba a bi hanyar nan ba za a cimma kaza, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bi wannan hanyar. Allah madaukin sarki ya riga ya san wanda ba za su musulunta ba, Allah ya san wanda za su musulunta, amma hakan Allah ya turo annabi da annabta. Allah madaukin sarki ya riga ya san wanda za su mutu a filin Badar da wanda za su mutu a filin Uhudu, amma Allah ya ce annabi a fita a yi Badar, a fita a yi Uhudu. Yanzu kaga wayannan wayar da Allah ya yi za su yi shahada cikin sahabban manzon Allah da wanda za a kashe cikin kafirai, sababin shine sai an fita an yi yaƙin, sannan wannan za su yi shahada, sannan wayannan kafiran kuma za su mutu.
Inda annabi ya zauna a gida, wanda suka shahada ba su shahada ba, wanda za su tafi yaƙi kuma kafar ko ba za a kashe su ba. Amma Allah da ya kawo kisan shine kaddarar su, kuma sai ka sababin shine a jayi Badar, a jayi Uhud. Da aka sabon annabi sallallahu alaihi wasallam suka rayu wajen riko da sabba da abin da aka gaya musu cewa sai an bi hanya kaza za a cimma kaza, to bi suke yi, ba su ganganci su zauna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga mu'amalantar sahabbansa da shi karan kansa ma wajen yaƙar talauci da tafiya a aiki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya fi kowa sanin idan Allah ya kami arziki za ka yi arzikin, amma annabi yake ɗora sabon shi aje a yi aiki. Ka duba lokacin da wani ya zo ya roƙe shi, ya ce, ya manzo Allah, ina so ka bani kuɗi. Annabi ce, a ba kuɗi ya kamata in baka ba. Yanzu da roƙon da kake yi, da daji ka je ka ɗauki gatari ko ka ɗauki abin nan adda, ka je ka saro itace ka siyar da ƙarfinka da kuzarinka, za ka zo ka siyar. Annabi ce ka samu abin da za ka rufa kanka asiri har ka zo ka yi sadaka ma wani ma. Ya ce ƙwarai kuma ya annabin Allah, fa ashe fa haka ne. Da mutumin lafiyarsa kalau, saurayi gabjeje da shi, amma roƙo yake yi. Ya ɗauki shawarar manzo Allah, washe gari ya ɗauki abin da zai je ya yi saran itace da shi, ya je ya saran itace da shi, ya samo itace ya zo ya siyar. Annabi ya ce wata shi wannan rawa yake cewa kafin ka ankara sai gashi na samu rufin asiri, har na zo ina kawo gudunmawa ta na fi sabilillahi ma annabi. Yanzu haka manzo Allah ya yaƙi talauci da aiki. Allah ya samu fahimta. Da haka annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo garin Madina ma ya samu mutanen garin Madina manoma ne, ƴan Makka kuma ƴan kasuwa ne. Manzo Allah bai yadda ya ɗaurawa ƴan Madina nauyin ƴan Makka ba. Annabi sai ya ce zan haɗa wani da wani abokantaka, wani da wani ƴan uwantaka, wani da wani ƴan uwantaka, za ku dinga zuwa gona kuna aiki tare, abinda aka samu a dinga rabawa tare. Manzo Allah haka ya haɗa wa kowa diniya, har a farkon musulunci ma suna gadan juna. Daga baya Allah madaukakin sarki ya zo ya hana. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam wajen riko da sababi ya koya sahabbai cewa su je su nemi aiki, su yi aiki da sababin da za su ba kansu asiri. Wal jahl bil ilm, annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna sahabbai cewa sababin samun ilimi da kawar da jahilci shine sai an yi karatu. Kullum annabi sallallahu alaihi wasallam cikin karantar da sahabbai yake. Ana sai yake cewa manzo Allah ya ware mana kwana 2 a sati, kullum muna zuwa muna karatu gaban annabi. Har suke cewa ya manzo Allah, kwana 2 ne ya mana kaɗan. Annabi ce a'a, kai dai ka bar mutane da abin da yake daidai, kada a gallabi mutane, wata ran ba za su iya ba. Yanzu da aka ce an sa karatun asuba a masallacin nan, za mu dinga yin wannan littafin, amma a sati kwana 7 nan kullum sai mun yi. Wata ran za a waye gari ni kaɗai zan yi karatun tashi, zai fita akan mutane ai. Shi yasa manzo Allah ya ce fa inna Allah, manzo Allah ya ce fa inna Allah la yamallu hatta tamallu. Allah sarki ba zai dinga ba ku lada ba sai kun gajiya, ku ɗauki aiki guda abin da za ku iya. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya mu'amalanci rashin lafiya da yin magani. Aisha take cewa na daga cikin abin da yasa na samu ilimin likitanci, ilimin magunguna. Tace annabi yakan yi rashin lafiya, idan likita ya zo mai magani ya zo ya ce a samu kaza, a samu kaza, a samu kaza, sai ya riƙe, zai wa annabi magani sai ya riƙe. Annabi ne ya jinya yana neman magani, yana shan magani, har shi da kanshi ma yake cewa ibadallahi ta dawo. Yace ya bayan Allah, ku nemi magani, ku sha magani. Allah bai saukar da cuta ba sai da ya saukar mata magani. Kaga yanzu Allah madaukakin sarki ya kaddari zazzaɓin ne ya kama ka, za ka yi sati kamun ka warke. Allah ya san nan da sati za ka warke, amma annabi ya ce ka sha magani dan ka warke din. Amma Allah ya san ai sai rana kaza za ka warke. Idan Allah madaukakin sarki ba za ka warke ba, duk maganin duniya in za a baka wallahi ba za ka warke ba. Amma manzo Allah ya nuna mana cewa ana so ka riko da sababi na jinya, ka dinga shan magani. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mu'amalanci mutane wajen kawar da sabo, wajen yi wa wanda ya sabo horo. Yanzu da aka samu barawo ya yi sata, sai annabi sa a yanke masa hannu. Mazinaci ya zina, annabi sai sa a zane shi saboda gaba kar ya sake kuma wani ya gani mai niyya ma ya daina. Kaga wannan riko da sababi dan a rage barna, dan a taƙaita barna. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi yana neman tsarin Allah daga damuwa da kunci. Annabi Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan, da kanshi bai yake roƙon Allah, ya Allah, kaga wannan rigakafi ne ma tafi magani. Ba sai damuwar ta faru ba, ba sai kuncin ya faru ba, annabi na roƙon Allah ka tsare ni da damuwa da kunci kafin ma su same ni ya Allah. Da ka roƙo da sababi dan kar abin ya samu ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan annabi ya yi riko da sunna da al-akhdhu bil asbab, riko da sababi na kawar da yunwa shine a ci mata abinci. Idan manzo Allah yana jin yunwa sai ya ce Aisha akwai tuwo? Eh akwai tuwo. Ce kawo mun tuwo. Annabi sai ya ci tuwo ya koshi, Ya sha ruwa sallallahu alaihi wasallam. Da haka idan da Allah ya so zai sa manzo Allah tuwo a cikin sa, kamar da yake cewa nakan yi wuce da azumi, ina kwana Ubangiji yana ciyar da ni, yana shayar da ni. Amma lokacin da ba azumi yake ba sai ya riko da sunnar cin abinci. In Allah ya so annabi ba sai ya ci abinci ba, Allah zai dinga sa mai tuwo cikin cikin sa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam tun a zamanin sa an samu wanda za a ga shi yana nuna cewa cikakken tawakkalinsa shine abin da Allah ya zai faru kawai shine zai faru, ba sai an yi riko da sababi ba. Annabi wata rana yana zaune sai wani bawan Allah ya kawo raƙuminsa. Annabi sai ya gan shi ya bar raƙumi yana ta yawo, sai ce kai wancan raƙumin fa? Ya ce a ya manzo Allah, na dogara ga Allah, in Allah ya yi zai bata, ko na daure zai bata, in kuma Allah bai yi zai bata ba, ko ban daure babu inda zai ji, na dogara ga Allah. Annabi ce kai eh wa tawakkal, je ka daure tukunna ka dogara ga Allah.
Na'am.
Kaga yanzu yayi riko da sababin ka daure sannan sai ka dogara ga Allah. Motar ka ce kulle, keken ka ne kulle, gidanka ne kulle, sai ka bar wa Allah.
Na'am.
Amma idan baka yi wannan ba to ganganci kai. Allah ya sa muna ganewa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mana farra min al-majzum firaraka min al-asad. Annabi ce idan ka ga mutumin da yake da kuturta falle a ɗari, Annabi ce ka nisance shi kamar yadda kake gujewa zaki. Kaga wannan rigakafi ne yayi. Mutum ya da kuturta, Annabi ce kar ya dafa dan da gaisa, ba yadda ba, ba tawakkali ba ne ka ce a to ai abin da Allah ya kaddara shine zai faru. Mu gaisa, Allah ya kaddara ne kuturta ai sai na yi, wannan ba tawakkali ba ne. Annabi ce idan ka gan shi ka ce salamun salamun salamu alaikum, kana baya baya ka wari. Annabi ce ka sha yadda ka za ka gujewa zaki, Annabi ce ka gujewa mai kuturta. Kaga wannan ma riƙo ne da sababi na rigakafi. Yasa musulunci bai faɗa da rigakafi, riƙo ne na sabubba wanda musulunci ya yarda da shi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya tura sojoji. Tun a zamanin Annabi akwai aikin SSS, akwai al-Atla'i, akwai al-Jasus, akwai CID su ne al-Atla'i, akwai ƴan leƙen asiri su ne al-Jasus, akwai CID, akwai SS. Annabi yana da su. Manzo Allah zai tura wani ce je ka binciko min garin su wani su wani. Yanzu wannan hadisin da muke kan yi, Annabi sai da ya tura aka je aka mai sobe, aka ga yanayin mutanen da yadda suke rayuwa da me yake damun sarakunan su. Annabi aka zo aka gaya mishi ai kaji kaji kaji. Annabi yake cewa to babu laifi, za mu bi abin da zai sa mu cimma manufar mu. Idan har abu ya taso wa manzon Allah a matsayin sa na annabin Allah, Annabi yana da damar yi addu'a Allah ya kare su da shi da sahabbansa, amma Annabi yana barin sahabbai su yi riko da sababi saboda akwai ran da zai mutu. Lokacin da aka zo za a yi yaƙin Gwalalo, Gazatul Khandaq, Ahzab, Annabi da aka ce mishi ga ayarin Abu Sufyan sun yo gangami sun taho, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hankalin shi tashi. Allah ya ce balagatul qulubul hanajir, zukata suka zo maƙogoro, sahabi baya iya haɗe yawo saboda zunzurutun tsoro. Annabi ya ce sahabbai me shawara ya za a yi? Salman al-Farisi ya ce ya annabi Allah kwantar da hankalinka, mu mutanen mu a ƙasar Iran idan irin wannan abin ya faru tona rami muke mai kewaye garin, ramin da wani bai sai tsallaka ba, kuma in ya fada ba zai fito ba, zurfinsa in mutum ya shiga ba zai fito ba, in zai tsalle ko bai sai tsallaka ba, irin shi muke yi kuma a cikin mu cinna maruta. Manzo Allah ya ce to ga shawara ta zo. Annabi ya ce bakin garin Madina a toni. Annabi da kansa ake wannan tonan. Yanzu da Annabi ya ce ya Allah na yi addu'a, Allah a inda suke kowa ka makalar da shi, Allah sai ya makalar da su. In suka juya da baya su koma, in za su yi gaba su kafe, kamar abin da ya faru da Abrahatul Ashram lokacin da ya zo rusa ɗakin Allah. Annabi yana daman yi haka ba, amma Annabi ya ƙi, ya nuna ya nemi shawara a yi wani abin da bayan ya rasu sabai zai musu amfani. Yanzu kaga wannan tarkon, wannan target na zagaye gari ba shi da ya faru daga ruwan mu ba. Ko na kaje ga an tona rami, an tona rami. Shawara ta mutanen Farisi, Salman al-Farisi ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga yanzu Salman ya gaya wa Annabi, Annabi ya koya sahabbai ko da bai da rai ga abin da za ku yi wannan matsalar ta taso muku. Da haka Annabi ya kuna rasu bil asbab li mudafatin nafs. Idan kaga za a kashe ka, ya halatta ka bar garin. Shi ma riƙo da sababi ne, kada ka ce a idan Allah ya kwana na zan ƙare, kwana na ya ƙare, ai ina nan ma zan mutu. In kwana na bai ƙare ba, wallahi ba za a zo a kashe ni ba. Annabi da aka ja aka yi mitin a Darun Nadwa, aka yi mitin cewa ya kamata mu kashe Muhammadu kowa ya huta. Ya za a yi? Aka raba diya, aka ce kowa a kabila su kawo mutum ɗaiɗai. Da aka su je wa'annan mutanen su tare su mai kwaf ɗaya. Idan dangin Annabi suka so su yaƙi ƙabilun ba za su iya ba saboda yawan ƙabilun. Idan aka ce a ba da diya kuma ba mutum ɗaya ba dangin ƙabila ɗaya ba ne za su ba da diya, sai mai haɗaka haɗaka mu biya diyar Muhammadu. Aka gama shawara, close door meeting aka yi, ba wanda ya fita. Kafin su fita a meeting, manzo Allah ya zo samu Abubakar ya ce Ubangiji na ya sanar da ni ga abin da aka kitsa, ga abin da aka shirya, Allah ya gaya mun cewa an bar garin nan. Yanzu manzo Allah da ya bar garin ba tsira da rayuwarsa ba ne?
Na'am.
Riko ne da sababi ai ne ya tsira da rayuwarsa.
Na'am.
An gane wasan nan? Da ka ba burgewa ba ne kana kallon abu zai cutar da kai ka ce a ba matsala kawai, ai na dogara ga Allah, ai zan zauna kawai, abin da Allah kaddara shine zai faru. Wayin abin da kai shine ka saba ma annabi. Duk abin da ya zama riko da sababi ne, kai riko da sababi domin neman tsira. Sannan Sallabi a shafin 50 da 241 a cikin littafinsa a Daulatul Hadisiyatul Muslima yake cewa wa kana min uslub, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wani tsari. Tsarin da ɗauka shine irsalur rasail muluk. Manzala ya dinga tura wasiƙu zuwa ga sarakuna, shine hadisin da muke kai. Manzala ya dinga tura wasiƙu zuwa ga sarakuna wal umara da kuma jagorori, wadda wannan abu ne wadda ba zai ma kirgu ba. Malai ce wannan ya taimaka wajen shigowar wasunsu musulunci. Wasunsu in ba su shiga ma musuluncin ba, to ya taimaka wajen su san faga addinin ya zo. Wasu ba su shiga addinin ba amma kuma sun ƙaunaci annabi kuma sun so shi. Allah ya sa mun gane. Kaga annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan wasiƙun da yanzu muke magana zai tura, annabi ya cimma wata manufa. Wasu shiga musulunci, wasu ba su shiga ba amma sun ji labarin addinin. Kaga yanzu an katse musu hanzari a wajen Allah cewa wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasulan. Allah kada ka azabta idan baka turo mana manzo, yanzu manzon ya gaya musu cewa ya zo, Allah ya turo manzon. Kaga hujja ta riga ta kare. Sannan kuma abu na gaba shine wasu ba su shiga addinin ba amma kuma sun ba da ƙofa ma wasu su shiga, wanda za mu ji yadda aka kare da sarakunan. Da aka tura wasiƙun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ya ba wa addinin musulunci wani haske, da'awar musulunci ta yi faɗi. Wani sarkin garin za a kai wa saƙon ya ƙi karɓa, amma wani sai ya ji labari sai hankalin shi ya kama. Ha da ba dama ni na gagara gani ya zan je daji in sari itace, in sassaƙe shi, in goge shi, in gyara, kuma in ce shi ya halicce ni, shi yake ciyar da ni, shi ya halicci babana, kuma yanzu na halicci abin fa da kaina. Ko muna ganewa? Wani dama yana jira ya ji ta ina abin zai fito wanda zai kama hankalinsa, sai ya ji gashi an ce annabi ya turo sako ma sarkin su, sarkin ya ki karɓa, shi kuma wanda sai ya zo ya musulunta. Da yawa ya faru a haka, wannan ya yaɗa addinin musulunci. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura wasiƙu ga sarakuna kusan wadda suka inganta su ne sarakuna guda takwas. Idan kana kan littafan tarihi zaka na jin a ce ya tura wasiƙa ma waje kaza, ya tura wasiƙa waje kaza, ya tura wasiƙa waje kaza, kaman Baihaqi a cikin Al-Kubra, kaman Tarikh na Ibn al-Athir, kaman Tarikh al-Kabir na Ibn Kasir, kaman tafin Ibn Hajar al-Asqalani. In kana jin littafan tarihi zaka ji an ce ya tura wasiƙa, wannan ma sai ka haɗa sun kai guda 20. To amma wasu ba su inganta ba. An gane? Kamar da kasan dama tarihi bai rabuwa da irin wannan jagwalgwalan, wasu ba su inganta ba. Amma wadda suka inganta su ne wasiƙu guda takwas annabi, wannan duk an tabbatar cikin ikon Allah annabi ya tura su. Wasiƙa ta farko shine annabi ya tura wa Hirakla azimin Rum, sarkin ƙasar Rum. Annabi ya tura masa Italy, shine Rome ba? Aha. Wanda yanzu haka tana cikin Istanbul, yanzu shine headquarters tana Istanbul. Sannan a tarihin duniya an tabbatar da a yankin Europe ba garin da a tun da yake da tsohon tarihi sama da shi. An gane? Kuma sannan a duk yankin ba wanda suke da daɗin al'adu da daɗaɗɗu irin wayannan mutanen ƙasar Rum, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura wa Hirakla wasiƙa. Abin da yake ciki, abin da manzo Allah ya rubuta masa, kuji yadda za ku gane hankalin annabi da tunanin annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar mana bin abu cikin tsari. Manzo Allah abin da ya rubuta masa shine Bismillahir rahmanir rahim. Manzo Allah sai ya ce da sunan Allah mai rahama mai jin kai, min Muhammad bin Abdullahi. Sai manzo Allah ya ce sako daga Muhammadu dan Abdullahi, wa rasuluhu, kuma dan aiken Allah ne, ila Hiraqla azimu Rum, zuwa ga Hiraqla sarkin ƙasar Rum. Yanzu idan kai kana malami sai aka ce ma ga sarki zaka masa nasiha, ko ga gwamna zaka masa nasiha, ko ga wani babban mutum dattijo zaka mai nasiha, kai ganin ka kai malami ka yi shakunduma ilimi ko, sai ka zo ka tsaya ga dara ka ilimin ka, ai tunda bai da ilimi ya kira ne mun tambaya, sai ka ta kumbura. Ko kuma wani shugaba sarki ko gwamna ya kira ka, sai ka ta kumbura. Abin da kai yanzu wannan ya saba karantarwar annabi. Annabi Musa da zai tafi wajen Fir'auna, me Allah ya ce masa? Faqula lahu qawlan layyinan. Allah bai ce Annabi Musa ku je kuma tsiwa ba, bai ce ku je kuma rashin kunya ba, bai ce ku je kuma shi rashin mutunci ba. Sai Allah ya ce ya Musa, a matsayinka na annabin Allah, Haruna a matsayinku na annabawan Allah, Kar ku gan shi arni. Fa qula lahu qawlan layyinan. Ku gaya masa magana tattausa, tunda ai sarki ne, shugaba ne. La'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Zai iya yiwuwa Allah ya ce ana fatan zai faɗa ku ko kuma ya ji tsoron Allah. Kaga Allah sai ya ce a gaya masa magana tattausa, ba magana ta zagi, magana ta cin mutunci, magana duk Allah bai ci ayi wannan aikin ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma da ya zo sai ya ba wa Hirqla girman sa. Manzo Allah sai ya ce azimun Rum, azimun Rum, sarkin ƙasar Rum. Yanzu kaga inda a ce manzo Allah ya cire wayannan sunayen sarakunan, ya cire Your Excellency, Your Royal Highness, your wane ne wane ne, sai ya ce wannan abin da ma ya ki bani na girma kadai zai sa ba zan shiga addinin sa ba. Duk mutum mai mulki yana son girma. An gane? Shi yasa yakan na musu tarin ƙasa irin na kurame. Kun tarin ƙasan kurame? Ku sani? Manzo Allah sai ya ce salamun ala man ittaba al-huda. Annabi sai ya ce aminci ya tabbata ga wanda ya bi shiriya, ya karɓi shiriya. Ka duba uslubi mai kyau daga annabi fa, salamun ala man ittaba al-huda. Annabi sai ya ce aminci ya tabbata ga wanda ya bi shiriya. Fa inni ad'uka bi da'ayati islam. Annabi ya ce ina maka kira, kira irin na addinin musulunci. Ba ni nace ka bauta mun ba, ba wani nace ka bauta ba. Kira ne zuwa ga addinin musulunci. Dama abin da aka aiko ni kenan, idu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati ahsan. Allah ya ce ka kira zuwa ga addinin Allah cikin hikima da kuma wa'azi kyakkyawa. Sai manzo Allah ya ce aslim. Annabi sai fara da shi babba, saboda musuluntar babba musuluntar ƙanana ne. Sai manzo Allah ya ce ka musulunta, taslim, zaka kubutu daga azabar Allah. Sannan yu'tika Allahu ajraka marratayn. Allah kuma zai baka ladanka guda biyu, saboda ka bi addinin Kiristanci na Annabi Isa alaihi salatu wasalam, kuma gashi ka zo ka bi ni, Allah zai baka lada guda biyu. Fa in tawallaita, Annabi sai ya ce to amma kuma ka sani a matsayinka na babba, in har ka juya da baya ka ƙi karɓan addinin nan, fa alayka ithmul arisiyin. Manzo Allah ya ce dukkan mutanen ƙasar Rum zunubin su yana kanka. Kai ne baka ba su ƙofar su musulunta ba. Alladhi tawalla kibrahu ne ai lahu azabun. Kai ne wanda ka fi kowa ɗaukan zunubi, da aka zunubin ka zai fi na kowa. Manzo Allah sai ya karanta qul ya ahlal kitabi, sai ya rubuta ayar cewa ya ku tawagar Ahlul kitabi, ta'alau ila kalimati, ku zo zuwa ga wata kalima wadda sawa'un bainana wa bainakum. Wannan kalmar za ta zamanto daidai ce bai daidai ce daidai ko ce tsakanina da ku. Ita ce Allah na abu da illallah, kada bauta wa kowa sai Allah, saboda shi ne cancanta a bauta masa. Shi yasa idan mutum yana mamakin wai in Allah ya ka musulmi, sai kana mamakin ya mutum bai gane har yanzu akwai Allah ba ne. A cikin Mu'jizatul Qur'an, idan ka karanta abin da malamin ya cire game da halittun da Allah ya yi a duniya, ya cire abubuwa kusan guda 46. Wallahi tallahi da zaka ba wanda ba musulmi ya karanta, in ka ga ya ki musulunta kawai taurin kai ne na arni. Duk wani abu da Allah ya kira shi a Qur'ani sai ya ɗauke shi magana akai. Idan ka ɗauki magana akan ba'udatan, ba'uda, sauro da Allah ya kira, da Allah ya magana akan ba'uda cikin suratul Baqara, idan ga yadda ya dinga filla filla da ba'uda, wallahi sai kai mamaki. Allah da ya ɗauko magana akan hankaka, ya ɗauko magana akan kuda, ya ɗauko magana akan duwatsu, ya ɗauko magana akan duk wani abu, zai tabbatar maka cewa fa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. To shi sa manzo Allah yake cewa ba za mu bauta wa kowa ba sai Allah, wala nushrika bihi shay'an, sannan kuma ba za mu masa tarayya da komai ba. Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kada sashin mu su riki wasu a matsayin alloli kuma bayan Allah. Saboda kaga sun ce Uzairu dan Allah, wa qalat al-yahudu Uzairu ibn Allah, wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah. Yahudawa sun ce Uzairu dan Allah, sai suke bauta masa. Nasara sun ce al-Masihu dan Allah, su ma sai suke bauta masa. To da haka mu daina ɗaukan sashin mutane zamanto alloli kuma bayan Allah. Mu ƙyale duk wani bawa mu bauta wa ubangijin su wannan bayin. Fa in tawallau, sai Allah ya ce in kuka juya da baya, fa qulu shahadu bi anna muslimun. Allah ya ce ku gaya musu ya Muhammad cewa mu mun shaida, ku shaida, ku shaida cewa mu musulmai ne, mun miƙa wuya, cikakken miƙa wuya ga Allah. Da haka Hirakla ya miƙa wuya ga saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muhawara ta tattaunawa ta gudana.
Tsakaninsa da Abu Sufyan. Abu Sufyan yake cewa ma taquluna, me za ku faɗa game da wannan mutumin? Abu Sufyan ya ce to shi da wannan mutumin ɗanmu ne, ɗan ɗan uwana ne, ya tashi a cikinmu, ya ba da shaida ta gaskiya ga annabi, saboda su tun a jahiliya ba sa ƙarya. Idan ka yi ƙarya sai ka bar wa zuriyarka kamar cewa kawai mutane ciki da aurenka. Wannan ba sana yanzu idan kana da aure da yara sai tsautsayi ya sa kawai mutane ciki, in ka zo wucewa ta anguwa maza da yara kowa nuna ka zai yi ba, ka bar abun kunyar da har zuriyar ka sai ya bi ba. To su a zamanin a wancan lokaci idan ka kuskura kai ƙarya har jikokinka sun shiga uku. Abu Sufyan ya tsaya yayi bayani dalla dalla. Shi Hirakla sai ya ce in kana ma taqulu haqqan. Hirakla sai ya ce bayan Abu Sufyan ya gama bayani sai ya ce in dai har abin da ka faɗa Abu Sufyan gaskiya ka faɗa min baka min ƙarya ba kamar nake tsammanin Balarabe ba zai ƙarya ba, fa sayamliku mawdika da mai hatai. Ya ce kaga wannan kafafuwa na guda biyu ne da suke, kaga da ne kafafuwan na guda biyu suke, wallahi mulkin wannan mutumin sai ya zo har nan. Harun ba fadan nan ba inda nake zaune ba, mulkin sai ya zo har nan. Ya ce wa qad kuntu alam annahu Farid. Ya ce dama da yake na karanta littafin Bible, sabon alƙawari, ya ce na riga na san cewa zai fito kuma lokacin fitowarsa ya yi, amma sai dai ban yi tsammani cewa a cikin ku zai fito ba, saboda ka san shi Balarabe tun a lokacin da ganin shi ake wani ba gidaje ai wani soko sakare ba gidaje ake masa kallo. Da haka ya annabi zai fito a cikin wayannan gidadawan kuma. Kisa baka ji ba Umar dan Khattab yake cewa kunna qauman azilla, mu da Laraba mutane kaskantattu, fa azzana Allahu bil Islam, musulunci ya zo ɗaukaka darajar Larabawa, fa in ibtagana izzata bi ghairi islam azallana Allah. Idan muka nemi ɗaukaka a bayan musulunci to Allah sai ya kaskantar da mu. Yasa ba za mu taɓa da kafa ba mu ɗauki wani abu daban wanda ba musulunci mu kaskanta, ya ce ba zai yi ba. Sai ke cewa Hirakla yake cewa Abu Sufyan ka shaida inda wallahi zan ga Muhammadu me one on one da shi ba, ya ce wallahi da sai na yi kwaɗayin in gan shi, inda zan samu wata dama ta yadda zan gan shi da sai na yi kwaɗayin na gansa. Ya ce kuma da a ce zan gan shi da sai na wanke kafafuwansa saboda girmamawa. A wancan lokacin kamar da kake ganin Indiyawa shi na taɓa kafa girmamawa ne ba, taɓa kafa girmamawa ne. Ya ce da sai na su a wancan lokacin wanke kafa ne, idan mutum ya zo sai ya zo da ruwansa sai ya wanke kafanka shine ya gama girmama ka. Ya ce lagassaltu qadama wallahi da sai na wanke kafafuwansa don girmamawa. Wadda ce wasiƙa ta farko da manzo Allah ya tura Hirakla. Wasiƙa ta biyu, Annabi ya tura wasiƙa zuwa ga Kisra, malik na Imbraɗuriya, an gane? Wadda take Farisa, the Farisan Empire, shine Imbraɗuriya a wancan lokacin, Farisan Empire. Annabi ya tura wannan wasiƙan ne da ta hannun Abdullahi ibn Huzafa as-Sahmi. Annabi ya tura sahabinsa Abdullahi ibn Huzafa. Bayan wannan hadisin Annabi ya fara rubuce rubucen, an gaya mishi sai an yi stamp. Annabi ya ɗauki zoben da zai stamp. Manzo Allah sai tura Abdullahi ibn Huzafa as-Sahmi. Annabi sai ya umarce shi cewa an yi dafa ila azim al-Bahrain. Manzo Allah sai ya ce ka je ka ba wa sarkin Bahrain, shi kuma sarkin Bahrain ya ba wa Kisra. Shi Kisra da sarkin Bahrain ya ɗauko masa wasiƙa, ya karanta, ya karanta, ya karanta, kawai sai ɗauki takardar wannan wasiƙar ya yayyaga ta, ya kekketa ta. Aka shi wannan Abdullahi Huzafa ya zo shi ya manzon Allah, kaji kaji yadda muke da wannan mutanen ba su da mutunci ba. Manzon Allah sai ce ba ya yaga ba, mazzaka Allahu mulkahu, Allah sai yayi kacce kacce da mulkin sa. Lokacin Umar ya tura Khalid sai da daidaita mutanen garin, mulkin sai da ya kace kace da shi. Abin da yake cikin wasiƙa shine Bismillahir rahmanir rahim min Muhammadin Rasulullah, da sunan Allah mai rahama mai tausayi, daga Muhammadu dan aiken Allah, ila Kisra azimu Faris, zuwa ga Kisra sarkin ƙasar Iran. Salamun ala man ittaba al-huda, ya ce amincin Allah ya tabbata ga dukkan wanda ya bi shiriya ya karɓi shiriya. Wa amana billahi wa rasuli, kuma sannan ya yi imani da Allah da manzon Allah. Sannan wa shaida an la ilaha illallah, kuma ya shaida cikakkiyar shaidawa babu wani abin bauta da gaskiya sai Allah, zahiran wa batinan. A zuciya ka yadda cewa Allah ne kaɗai abin bauta, Annabi Isa ba Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne, ka yadda da wannan. Bayan nan wa anni rasulullahi ila nasi kafatan, ni kuma ka shaida cewa ɗan aiken Allah ne zuwa ga mutane baki ɗayansu.
Liyunzira man kana hayyan, Allah ya turo domin ne gargaɗi ga wanda yake raye. Kai kana raye, ka kuɓutar da kanka, ka musulunta, ka bi Allah, ka samu tsira gobe kiyama. Babu wani wanda girmansa zai sa Allah ya gagara kona shi, ba a yi shi ba. Ba taɓa yin wani mutum da girmansa zai sa wa Allah ba zai kona shi ba, ba yi shi ba. Shi yasa malamai suka ce akwai hikima cikin halakar da Fir'auna. Nuna kanshi a sama yake. Ya nemi ya je tara Allah ma su yi faɗa. Ya ce ya hama nubni li Sarhan la'alli ablughul asbab. Ya hamana gina mun biyu, la'alli ablughul asbab, ina ga alama zan samu hanya in je in riski Allah Musa. Fa dali'a ila ilahi Musa wa inni la azunnuhu kaziban. Ina so in je samu Allah Musa, ina ganin cewa ƙarya yake yi. Malaman tarihi, idan kana karanta kutubu tarihi, za a ga sun ce an yi wani bene. Abin da hankalinmu yake iya kama shi ne suka ce benen idan ka ce za ka ga ƙarshen san kana da hula kanka faɗuwa za ta yi. Wasu ce ya kai bene 150, wasu ce ya kai bene 200 a sama, wasu ce ya kai. Shi yasa malamai suka ce to wai Fir'auna da zai yi wannan ginin da wasu kayan aiki wannan ginin, wani rodi ne, wani siminti ne, wani mixer ne, wani motar ɗaura kaya a sama ce, wani crane ne, da me aka dinga yin wannan benen? Shi yasa Allah madaukin sarki yake cewa ma balagu mai ishara ma atainahu fa kazzabu rusuli. Sai na za a karyata Allah duniyar da an riga an gama cinta a da. Wallahi malaman tafsiri suka ce har yanzu ƙauyanci ake yi, an burge ka, internet ya zo, WhatsApp ya zo, Facebook ya zo, Twitter ta zo, Instagram ta zo, wace ta zo, kai kana ganin yanzu ne ake ci gaba. An gama more duniyar a da, yanzu kala muke yi, lashe gindin kwano ake yi. Allah ya ce mutanen garin Makka fa ba a ba su 1 bisa 100 mai shar 1 bisa 1000 ma wasu malaman tafsiri suka ce abin da muka ba mutanen da ba. Allah ya ce abin mamaki kuma ga suna ƙaryata annabawan mu. Su da duniyar ma ta zo ƙarshe, babu abin morewa a cikin duniyar. Ka duba labarin Saba, laqad kana li saba'in fi maskani aya jannatani an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu baldatun tayyibatun wa rabbul ghafur. Kawai kwando zaka ɗauka ka je ka daji ba ka je gona, ka tsaya gindin bishiyar mangoro ta cika ma, ka je gindin apple ta cika ma, ka je garin ko sako guda babu. Kada Ibn Kasir juzi na 3, Fathul Qadir na Shaukani, Kashaf na Zamakhshari, Maraghi, duk malaman tafsirin nan sun hakaito cewa garin Saba babu kuda. Rayuwa suke ta aminci. Ba maganan wani ka ce wani wai bari ka je ka nemi abinci, bari ka yi cefa ne, bari ka je wani kasuwa, shinkafa ta kai 700, ta kai 800, masu kuka sun yi kuka, masu mutuwa sun mutu.
Allahu Akbar.
Allah babu wannan labarin duka.
Na'am.
Duk babu wannan labarin fa. Kawai za ka je ka kawai tsakaninka da matarka shine idan ta dame kana bacci ka ce je ki kawo abincin da za a ci. Ba maganan wani kasuwa, kowa zuwa yake na ci daga arzikin Allah.
Na'am.
Amma da aka ta Allah ne ya zama da baya.
Goma.
Allah madaukakin sarki sai azabtar da su. Da haka duniyar an riga an gama cinye ta tun a da, yanzu kawai kala kala ake yi fa. Allah kala ake yi. Da haka duk wani abu da kake gani ya zo na ci gaba kala ake yi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa na zo in yi maka gargaɗi tunda kana da sauran rayuwarka, kada rayuwar duniya ta kwashe ka ta rufe ka. Aslim taslim. Annabi sai ce ka musulunta za ka kuɓuta wajen Allah. Fa in abaita, annabi ce amma idan ka ki, in ka ki fa alayka ismul majus. Duk laifin mutanen ƙasar Faris majusa wannan gaba ɗaya zunubi yana kanka, duk laifi yana kanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kunna masa wannan ashana ƙwaya ɗaya ƙyale shi. Wasiƙa ta uku, annabi ya rubuta wasiƙa zuwa ga Najashi maliku Habasha, shine Ethiopian Empire. Ta Habasha kan tana nan Afirka ba. Ba lokaci ne da mun yi bayanin yadda malamai suka yi magana akan wayannan garuruwan da kafuwarsu da girmansu da population nasu a shekara ta kaza zuwa ta kaza. Wanda yake so kutubu tarihi zai ga wayannan abubuwan. Ethiopian Empire, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika takaddarsa tare da Amru ibn Umayyah ad-Damri. Wannan sahabin annabi ya tura shi da shi. Abin da yake ciki shine Bismillahir rahmanir rahim min Muhammadin rasulillah. Duk abin da manzo Allah zai yi sai ya nemi albarkar sunan Allah. Annabi zai nemi albarkar sunan Allah. Yace daga Muhammadu dan aikin Allah. Kaga manzo Allah babu wani girman kai, mai Muhammadin Rasulullahi Nabiyullahi waye din Allah, annabi duk babu wannan. Abin da yasa yake sa Rasulullah din ma dan ka gane cewa Allah ne ya aiko shi.
Na'am.
Amma annabi bai da wannan kambamawar a ta kuzuzuta shi. Manzo Allah wani sahabi ya zo ya kuza shi, kai kada ka kuruta ni kamar da aka kuruta Isa dan Maryam, ga sha zuwa na bautar sa bana so. Manzo Allah baya so. Sai ya waye ya waye ya waye, annabi baya so, sai bana so, bana so. Annabi ya hana. Manzo Allah ya rubuta wasiƙa zuwa ga manzo Allah sai ya ce min Muhammad Rasulullah ila Najashi Malikul Habasha. Manzo Allah ya sako daga wajena zuwa ga Najashi sarkin ƙasar Habasha. Aslim anta. Dala kuma musulmin annabi. Can cewa yake aslim taslim, aslim taslim, aslim, amma annabi da ya zo nan sai ya ce aslim anta. Annabi sai ce kai ka musulunta. Fa inni ahmadu ilayka Allah. Annabi ce ina mika godiya ta zuwa ga Allah gare ka, ina mika godiya ta Allah, godiyarka zuwa ga Allah allazi la ilaha illa huwa, wadda babu wani bauta sai shi, al-malikul quddus, wadda wannan Allah shine mai cikakken mulki, mai tsarki, assalam amintacce, al-mu'min al-muhaimin, wa ashhadu anna Isa ibn Maryam ruhullah. Annabi bayan ya kuruta Allah, ya kambama Allah, sai ce na shaida kuma annabi Isa dan Maryam ruhi ne daga Allah, wa kalimatu alqaha ila Maryam al-batul, kuma sannan kalma ce ta Allah wadda ya jefa shi zuwa ga Maryam budurwa da bata san namiji ba. Kaga shi a matsayinsa na Kirista an yabi annabinsa da yake bi annabi Isa, dan shi Kirista ne. Kaga zai ce a wannan ba faɗa yake ne ba, wannan yana so a zaman lafiya. Ko? Shi yasa malamai suka ce raba mutum da addini daidai yake raba mai kansa da ciwon kansa. Allah, yadda ka san akwai wahala ka raba mai ciwon kansa da ciwon kansa ba, kaga wahalar da ake yi, to haka yake wajen raba mutum da addini. Amma akwai hanyar da za ka iya biyo mutum sai ya fahimce ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zo masa ta wannan fuskar. Manzala sai ce at-tayyiba, tsarkakekkiya, alhasina, kamammiya, hamalat bihi, ta ɗauki cikin annabi Isa dan Maryam. Fa khalaqahu min ruhihi, Allah ya halicci annabi Isa daga rai da ke wajen Allah. Wa nafakahu kama khalaqa Adam, Allah ya busa wannan ran mana na Maryam kamar yadda Allah ya busa annabi Adam rai babu uba. Biyadihi, da hannun Allah yi wannan aikin. Wa inni ad'uka ila Allah, ina kiranka zuwa ka bauta wa Allah wahdahu la sharika la, shi kadai bai da abokin tarayya, wal muwalati fi ta'atihi, sannan kuma da neman jibinta a cikin yi Allah da'a. Sai annabi yake ce masa idan zaka bi ni ka gaskata ni, ni zan zamanto dan aiken Allah ne, saƙo ne ya aiko da shi kuma zuwa gare ku. Annabi ya ce ina kiranka da kai da junud sojojinka gaba ɗaya zuwa ga Allah maɗaukin sarki. Annabi ya ce wa qad ballagtu wa nasahtu. Annabi ya ce na riga na isar da saƙon Allah, iya saƙo iya aiki na shine isar da saƙo, na isar kuma na yi nasiha. Faqbalu nasihati. Manzo Allah ya ce kai Najashi ka karɓi nasihata, wassalamu ala man ittaba al-huda. Sai a nan annabi ya kawo salamu ala man ittaba al-huda. Kaga ya musulunta ko bai musulunta ba? Najashi shi da aka salatul ghaib ai. Annabi ce ku tashi mai sallah, dan uwanku Najashi ya mutu. Shi yasa malamai za su rubuta sahabatu sai ga wasu sun sa Najashi a ciki. Duk da wasu malamai suna ganin shi mukhtaram tunda bai ga annabi ba. Daga Najashi ya musulunta. Mutum na huɗu, annabi ya rubuta wasiƙa zuwa ga Muqawqis. Shi wannan sarkin Masar ne, sarkin Egypt. Wa kazalika rajul Muqawqis lai. Shi ma Muqawqis ya rubuta wasiƙa ya reply zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam tare da sahabinsa mai suna Hatib ibn Abi Balta'ata al-Lukhami, wa annahu qala khairan. Ya faɗa alkhairi mai kyau shi Muqawqis din. Bai tsaya yayi zage zage ba, bai baka maganganu ko bai yaga ba, yayi maganganu masu kyau. Shi yasa da zan ki muku Sallabi ya ce akwai wanda ba su shiga musuluncin ba amma kuma sun buɗe wasu ƙofa su shiga. Akwai wanda da ya bar mulkin sa wanda ya bar addini, ya yadda ya mulke ji Allah ya kona shi. Akwai wannan mutanen. Akwai wanda a duniya yanzu haka yana gare ji kunya a duniya gwanda ya je mutu Allah ya kona shi. Yana gare kunya da kunyar duniya gwanda ta lahira, a je can za a gama. Kai, shi yasa Allah madaukakin sarki gama da mutane dan dai ba a san lahiran ba ne. Wallahi da an san lahiran ba, da ba wanda zai Allah irin wannan garajen. Kai lahira ai daga jin sunanta ka san za a yi gashi a can. Ai lahira fa kaji ba ana cewa lahira fa, daga ji ka san wajen ba kyau ai. To amma sannan ya yi ƙoƙarin ya nuna mutanensa Al'amarin annabi ya nuna mutanensa, ya musu bayani. To sai dai amma malaman tarihi suka ce bai musulunta ba. Dan ma ya nuna mutanensa cewa shi ya yarda da annabi kuma ya yarda abin da annabi yake kai, ya ɗauki kyauta ida ta hadaya, ya ɗauki tarin kyaututtuka da yawa, ya ce a kawo annabi. Daga ciki akwai Mariyatul Qibtiyya da ƙanwarta wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bare ta baiwa ga wani dangi da sai kashe wani mutumi da ba san waye kisan ba. Mariyatul Qibtiyya tana daga cikin kyautar da shi wannan Muqawqis ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka masa wasiƙar Muqawqis, annabi ya karanta, sai manzo Allah ya ce danna al-khabisi bi mulkihi wala baqa li mulkihi. Annabi ya ce matsiyaci ya yi ƙoƙari ya ga ya riƙe mulkin sa dan kar ya musulunta ya rasa mulkin sa ba, ya riƙe mulkin ba. Annabi ya ce mulkin nashi ko ba mai dawa ba ne, dole zai rabe bashi da yayi, zai asara biyu, ga bai musulunta ba, ga kuma sai ya bar mulkin. Wasiƙa ta biyar, annabi ya rubuta wasiƙa zuwa ga Shuja bin Wahab. Annabi ya tura Al-Munzir ibn al-Haris Abi Shumr al-Ghassani. Manzala ya tura wasiƙa zuwa ga sahibu Dimashqa. Annabi ya tura wasiƙa zuwa ga sarkin Damascus. Lokacin da manzala annabi ya tura wasiƙa ne zuwa ga sarkin Damascus ta hanyar wannan sahabin lokacin da manzala ya dawo daga sulhu Hudaybiya. Ita kuma abin da yake ciki shine salamun ala man ittaba al-huda wa amana bihi. Amince tabbata ga dukkan wanda ya bi shari'a kuma ya miƙa wuya ga shari'a. Inni ad'uka ila an tu'mina billah. Annabi ce ina kiranka zuwa ga kai imani da Allah wahdahu la sharika lahu. Annabi ce shi kadai bai da abokin tarayya. Annabi ce idan ka haka ya buƙala ka mulkin ka zai dawoma a hannunka, idan ka ki mulkin zai ƙwace ma. Ka duba yadda manzo Allah yake sarrafa mutanen nan. Annabi yana mu'amalanta kowa dai da abin da yake so. Annabi ce ka musulunta, ka miƙa wuya, mulkin kake tsoro ba zai dawoma a hannunka in ka musulunta, in ka ƙi musulunta mulkin zai ƙwace ma. Wasiƙa ta shida, annabi ya tura ta zuwa ga annabi ya tura wani mutum mai suna Sulaik ibn Amr al-Amiri. Wannan sahabi annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Ya tura shi da wani littafi zuwa ga Hauzata bin Ali al-Hanafi. Wannan Hauzata bin Ali al-Hanafi shine sahibu Yamama, shine sarkin Yamama. Shi wannan mutumin ya mara su ba da dadewa ba lokacin bayan dawo annabi sallallahu alaihi wasallam daga Hudaybiya. Amma sai dai shi wannan Hauzatul Hanafi din ya kawo ya tar wani mashi ne da ba zai yi ba. Da annabi tura masa wasiƙa sai ya ce to babu matsala. Da ya karanta wasiƙar sai ya ce amma ya rubuta manzo Allah wasiƙa, na yadda zan shiga addinin ka amma akwai sharadi ƙwaya ɗaya. Kana jira kan sharadin ba? Sai ya ce yana so annabi su raba annabtar. Sai ya ce wani sashin annabtar ka bani, ka riƙe wani sashi. Sai ya zama kai ka ji Allah sai ka ci kayan kasuwa. Sai ka ci wani abin kasuwa wani wai a raba annabtar a barci rage. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai tura ya ce a je a gaya mishi abin da neman ba zai yi ba. Ai ba abin da zan raba an baka ba ne. Wannan ai Allah ne yake yi ko? Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Allah ya san ina yake sa annabtansa. Ba wanda ya taɓa nema wani annabta aka ba shi sai mutum ɗaya a tarihin duniya. Annabi Musa ga Annabi Haruna. Eh, yake cewa ya Allah ka karfafe ni da dan uwana Haruna. Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashriku fi amri kay nusabbiha katiran wa nadhkuraka kaseera. A wata wani kara yake cewa fa inna afsahu minni lisanan. Yace Allah ya fi ni magana shi ta fita ta fita fita, Allah ka aika tura ta zuwa ga Haruna. Yayan Annabi Musa ne, tsakanin su shekara ɗaya, kuni kamar masu yi. Wasiƙa ta bakwai. Annabi ya tura Abul Ala al-Hadrami sahabinsa zuwa ga Al-Munzir ibn Sawi al-Abdari. Wannan shine Amirul Bahrain. Manzala ya tura wasiƙa zuwa gare shi. Manzala shi ma ya tura wannan wasiƙa ne bayan dawowarsa daga Hudaybiya. Shi wannan mutumin qad istajaba wa aslama. Yana ana kawo masa wasiƙar da ya karanta ya ce na ji na musulunta na miƙa wuya. Yana musulunta gaba ɗaya mutanen ƙasar Bahrain da suke ƙarshen mulkinsa gaba ɗaya suka musulunta. Kuma na wanda zai baka mamaki, garin tun a da ɗan ƙanƙanin gari ne. Yana da cikin garuruwan da har yanzu malaman da suke bincike akan albuldan suke cewa garin da bai girma, baya girma sosai kwata kwata garin. Tun a wancan lokacin dama ɗan gari ne haka ɗan ƙanƙani. Shi yasa da ana zuwa sarkin su ya musulunta gaba ɗaya mutanen garin dama bai wuce one family ba, duk suka musulunta. A binciken 2010 Census shekara mai 10 ba, mutanen garin 1.5 million ne. Eh, ba su da yawa. Kwata-kwata 2010 census kuma 1.5 million ne mutanen garin, kwata-kwata ba su da wani yawa, su ɗan kaɗan ne. Har yanzu garin haka yake, amma Allah ya bashi, ya ba su zaman lafiya. To amma cikin garin nasa, ɗan kewaye kewayen garin, akwai Yahudawa, akwai masu bautar rana da wata. Sai sarkin garin ya kira su ya ce, to yanzu ku wannan ɗan saƙon annabi ne, kuma ga wasiƙa da ya kawo. Yanzu ya za a yi mun musulunta kuma kuna ƙarshen mulki na, ya za a yi? Sai shi Almunzir, shi Abul Ala Alhadrami da sarkin garin suka yi wannan mutanen Yahudawan da masu bautar rana da wata su musulunta, suka ce su ba su musulunta ba. Sai shi wannan Abul Ala ya ce, to ai muna da option na gaba, za su dinga ba da jizya kenan. Yahudawa suka ce, a mun yadda, ba matsala, za mu ba da jizya. Kowane saurayi baliki ana ba da dinari ɗaya akan shi duk wata. Haka suka dinga rayuwa har na tsawon lokaci. Shi kuma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta a cikin wasiƙarsa shine salamun anta. In ga kula da jashi, Annabi ya ce anta, wannan ma Annabi ya ce masa anta, kuma duk sun musulunta. Shi yasa nabiyun bugairu wahayi la yatasarrafa. Duk annabi idan ba wahayi yake sai bai isi abin da yake yi ba. Annabi duk wanda ya kira anta sai ya musulunta wannan sarkin. Duk wanda manzo Allah bai kira anta ba, hujja ya kafa masa dan kar ya je gobe kiyama li Allah ya kuna lin nasi ala Allah hujjatan ba'da rusul. Kada ka je ka ce a ni ban san wani manzo ba, ai kuma manzo ba kaza kaza, a sai aka gaya masa saƙon. Amma dama Allah ya san da manzo Allah ba lalle su musulunta ba, ana kafa maka hujja ne. Fa in amadu ilayka Allah alladhi la ilaha illa huwa, amma ba'd, fa inna man salla salatana. Shi ga kamar ma manzo Allah ya san ma kawai ya ma musulunta. Annabi ta inda ya fara masa ya ce duk wanda ya salla tare da mu, wastaqbala qiblatana, ya kalla alqiblan mu da muke kalla, wa akala dhabihatana, kuma sannan ya ci yankan mu, fa zalikal muslimu alladhi lahu zimmatullah. Manzo Allah sai ce wannan shine musulmin da yake da alƙawarin Allah zai bashi kariya, alƙawari da Allah. Wa zimmatur rasul, kuma yana da kariya ta annabin Allah, annabi ba zai bari wani ya zo yaƙe shi ba. Fa man habba zalika min al-majus fa innahu amin. Duk wanda ya yadda cikin majusa ya karɓi wannan, to ya riga ya amintu. Wa man aba, annabi sai ya ce duk wanda ya yadda, fa innal jizyata alai. Manzo Allah ya ce sani zai ba da jizya. Suna jin an ci za a ba da jizya, kawai suka ce a za mu bayar. Yahudu iyayen taurin kai. Na takwas, a watan Zulqaida kenan ko? A watan Zulqaida shekara 8 bayan hijira, annabi ya tura wasiƙa tare da Amru ibn Amir zuwa ga Jaifar wa Adad. Wayannan ya da kani ibnai Aljulandi, wannan ya da kani dukan sarakuna ne. Annabi ya tura su zuwa ƙasar Oman. Lokacin su ne wannan ya da kani, su ne sarakunan da suke mulki a ƙasar Oman. Oman har yanzu ma Oman ce ko? Oman har yanzu ma Oman ce. Da haka annabi ya tura zuwa gare su. Abin da yake ciki shine min Muhammadin nabiyyi rasul, daga annabi dan aiken Allah kuma annabin Allah, li ibadillah, annabin Allah zuwa ga bayin Allah al'azadiyina, zuwa ga ku mutanen Azadawa, muluku Umman. Manzo ya ce ku sarakunan ƙasar Umman, wa asadi Umman, kuma ku ne zakunan Umman. Kuma da manzo Allah ya gwada sarki zakunan Umman. Wa man kana minhum bil Bahrain, manzo Allah ya ce wanda yake can suke can tare da ku a ƙasar Bahrain, inam amanu, in har suka yi imani, wa aqamus sala, suka tsaye da sallah, wa atu zakata, suka ba da zakka, wa ata'u rasula, wa ata'u Allah wa rasula, suka yi wa Allah da'a da manzon Allah, wa atu haqqan nabiyya, suka ba da haƙƙin annabi, wa nasakun nuska, suka je kai aikin hajji irin wanda manzon Allah yake tsara. Mu'minina fa innahum amanu, in suka yi imani to wannan sun riga sun kubutu, ba wanda zai taba su. Wa inna lahum ma aslamu alaihi baina ahli baitin nar. Manzo Allah ce kuma in suka musulunta ba wanda zai taba su, amma sai su sani akwai baitin nar, gidan wuta, a nan suke bauta. Ɗaki ne aka same shi aka cinna masa wuta, wuta ba a bari ta mutu, wannan ɗakin ake bauta a wajen da su bauta wuta suke yi, majusawa ne. Manzo Allah sai yake cewa fa innahu, wannan ɗakin wutan maƙiyin Allah ne, maƙiyin manzon Allah ne. Allah bai san shi, manzo Allah baya san shi. Dan haka manzo Allah yake cewa kuma sannan idan kun yi girbin dabinan ku, za ku na bayar 1 bisa 10 matsayin zakka. Sannan idan har ruwan sama ne ya shayar muku, za ku ba 1 bisa 10. Idan kuka yi aikin kuma za ku na ba 1 bisa 20, za a karɓa ne daga masu kuɗinku a ba wa talakawanku. Duk abin da yake kan musulmai in kun yarda da wannan, annabi ya ce kuma Yana kan ku. Da abin da za mu musulmai za mu muku. Insha Allah ta'ala sati mai zuwa za mu ji wata gaba mai muhimmanci a hadisin gaba, shine yadda manzo Allah siyasar kasbul ada, yadda manzo Allah ya dinga kama abokanan gaba da siyasa da dabara. Kamar yadda manzo Allah ma ya dinga rubuta wayannan wasiƙun. Allah ya mana dacewa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan mai tambayar yana cewa, tambaya ta farko, shin me gaskiyar ingancin karanta suratul waqi'a da daddare saboda gujewa talauci? Suratul waqi'a, idza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kaziba khafidatu rafi'a. Me hada abin tashin kiyama kuma da talauci? Al-qiyas mal farik. Kai dai ka lazimci istighfar indai kana so ka rabu da talauci. Annabi ya ce man lazima al-istighfar ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja wa min kulli dhiqin makhraja wa razaqahu Allahu min haythu la yahtasib. Allah ya ce wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum wa yumdidukum. A'a, Allah ya ce jerin gwanan kuɗi zai ta zuwa ba har sai ka ce kai kuɗin nan ka tsaya haka ya isa haka. An istaghfiru rabbakum thumma tubu yumati'ukum mata'an ila ajalin wa yu'ti kulli fadlin fadla. Annabi ya ce in kana son kuɗi ka lazimci istighfari ka tai, wallahi za ka yi kuɗi. Na yi rantsuwan nan ba wata kafara zan yi da ikon Allah. Kawai kaka ce bari ka gwada, za a gwada Allah. Kai dai ka lazimci istighfari, kuɗi zai zo maka. Allah ne ya ce za ka yi kuɗi, amma ka ce bari ka gwada Allah, ba a gwada Allah. Allah ne ya ce in ka yi istighfari za ka samu kuɗi. Da kan gudun talauci kake, lazimci istighfari ga bawan Allah. Tambaya ta biyu, malam, dan Allah ya halasta in kitso da wiwi, ma'ana in sa shi a cikin man? An tambayi Ibn Baz a cikin fatawa mutafarriqa, aka ce masa ya matsayin mace ta sa wiwi a cikin man gashi saboda yana taimakawa wajen santsin gashi da waye, ce ya halatta. Shi wiwi shan sa ne matsala, ai ganye ne. Da wiwi da alayyahu da yakuwa da karkashi duk matsayin su ɗaya. Eh mana, eh, duk abu ne, duk ganye ne ai. To yawan manta su. Da salari duk da muke girki da sunan duk abu ɗaya ne. Ganye ce. Idan yanzu in aka maka miya da salari za ka bugu kai wiwi ce a wajenka. Idan aka maka miya da alayyahu, na sha baku labari a karatukan mu na can anguwar mu. Akwai wanda in ya sha.